Da ko wani bidiyo da na yi ina face majina da kuɗi ₦1,000. To a gaskiya, a matsayina na 'yar Najeriya, abun da na yin bai kamata ba. Ko bayan na yi bidiyon, ni ma na yi tunani, na ga abun da na yin nan bai kamata ba, na cire bidiyon. Ina ba wa shugabanni na haƙuri da manya-manyan ƙasa da kuma duk wani wanda bidiyon da na yi ya ɓata mishi rai da masoyana. Lallai na yi kuskure, abin da na yi ban yi daidai ba. Na yi nadama, na yi nadama, na yi nadama. Ina roƙon shugabanni da masoyana da duk wani wanda na yi bidiyon nan ya gani ran shi ya ɓaci, dan Allah dan Annabi a yaƙuri a yafe mini.
Wannan abin fa da ya faru fa tun 2021 fa. Ta san ta yi kuskure, ta fito ta bayar da haƙuri, ta ba mu kowa haƙuri, ta san ta yi kuskure, ta san ta yi kuskure, amma sai yanzu wasu suka yi deciding saboda su ɓata mata suna, su sa ta a cikin wani matsala, suka yi deciding su fito da shi yanzu. To don Allah gwamnati, shugabanninmu da EFCC, don Allah muna ba ku haƙuri, don Allah ku ɗaga mata ƙafa, don Allah ku mata aikin gafara. Ta san ta yi kuskure, don Allah ku yi haƙuri, ku ɗaga mata ƙafa, ku sake ta, don Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu masoya, ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya, Allah ya saka, amin. Da kuma kuskure da na aikata kwanakin baya na face majina da ₦1,000. Lokacin da na yi wannan abun, ni kaina na yi tunani na a matsayina na musulma bai kamata ba abun da na aikata. Na goge bidiyo na a page na kuma na fito na yi bidiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. A dama nace baran yi magana ba sai na fara sa muku bidiyon ku gani, sannan kuma ku ga yaushe ne aka yi wannan bidiyo. Wannan baiwa Allah ko ya san ta sama wanda aka kama ta da laifin cewa ta fashe hanci da kuɗi da ₦1,000. Wani bidiyo da ya fito kwana-kwanan nan. Ok, wannan bidiyon ya faru ne tun a 2021, gashi nan kamar yadda kuke gani. Sannan ta yi bidiyon, sannan kuma ta gane ta yi kuskure. Sannan ta sake fitowa ita da kanta ta ce dan Allah a yi haƙuri, ‘yan uwa a yafe mata. Ita ta san ta yi kuskure. Sannan jami'an tsaro da duk wani wanda ya ga wannan bidiyon ya bata mishi rai, dan Allah dan Annabi ya yi haƙuri. Sannan ta cire bidiyon, sai da ta yi bidiyo guda biyu tana ba wa mutane haƙuri. A yanda na ji ma an ce har sai da ta je ta samu, ta je ofisin 'yan sanda, ta je ta ba su haƙuri. Amma sai aka waye gari a yau, saboda wannan bidiyon ya sake surfacing, in ba dan a ci zalinta, dan a ci zarafinta, wai an je an kama ta, har rana irin ta yau ba a sake ta ba, ba a fito da ita ba. Wannan zalunci ne. Saboda haka muna kira ga gwamnati, muna kira ga al'umma, muna kira ga duk wani mai faɗa aji, irin wannan abin ya fara yin yawa tsakani da Allah. Yanzu da 'yan ta'adda ne aka kama da za a sake su. Yanzu da a ce wani kashe wani aka yi, da yanzu wani zai zo, wani lawyer zai zo ya tsaya wurin shi. Waɗanda suka kashe mazajensu tun zamanin dama, yanzu gashi an fito ana cewa za a yafe musu. Wato a ƙasar nan in ba dai ka zama ɗan ta'adda ka addabi mutane ba, bara a baka ka zauna lafiya ba. Wannan abun ba a kanta aka fara ba. Tsakanin da Allah abun nan yayi yawa, ya kamata mu ringa fitowa muna magana, mu ringa voicing out. Bayan da za a yi abu video shekara 5, shekara 6 da ya wuce, kuma mai shi ya cire da kanshi zo ya ba da haƙuri, sannan kuma wai a zo yanzu a 2026 wai a zo a kama mai shi, in ba mugunta da zalunci ba. So da Allah jama'a, mu daina yin shiru akan irin wayannan al'amuran, kuma ba za mu yi shiru ba, kuma za mu ci gaba da magana har sai an sake su. Ba ita kaɗai ba, ga Abulle. Wato a ƙasan nan kawai in dai kana da godfather, in dai kana da wani wanda ya tsaya ma, za ka taka koma waye in kana so. A sanadiyar haka mutane suka fara ɗaukan doka a hannunsu. Muna kira ga gwamnati a duba lamarin nan, a duba lamarin nan, a daina fusata talaka, a daina fusata talaka. Allah ya sa mu dace.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Yau dai ni ma barin ɗana. Jama'a, ni kaɗai na ga Jamila ta cire hotonta na DP ɗin TikTok ɗinta, ko kuma dai kowa ma ya gani? Ni na yi rashin haƙuri na ce sai na faɗa. Ni kaɗai na gani ko kuma kowa ya ga wannan al'amari? Ni dai na ga, na ce to da fari ma ni da na ga na ce to Jamila musu ko blocking ɗina ta yi, sai na shiga na ga ba blocking ɗina ta yi ba. Na ce a'a. To ya dai aka yi aka haka? Ko dai TikTok ne suka mana wannan iska?
Ni ma bari in ɗana ko alama golinta a cewarta. Hajar 'yar ƙauye, 'yar garin mai balbelu.
Ban fa raina ƙauye ba, don nema asali na ƙauye. Wallahi. Rama cuta ga macuci ibada. Kana ji? Kina ji? Idan mutum ya miki abu, an so kai haƙuri. Amma in ka ga ba za ka iya ba, ka rama daidai. To ni ma daidai gwargwado zan rama. Sajiya Hajar, an tafi gida. Matasan masu bashi. Don Allah baki san kina wari ba? Akwai ranar da muka haɗu da ke a wani gida, na rantse da Rabbul Ka'aba in ne miki ƙarya Allah ya sa ka in sauke kyamarar nan lafiya. Idan ba bashi kike ba, shegiya nake. Ranar mai gidan ce ta lallaɓa ni, na so da na ganki in miki hau mai kaca. Sai ta ce, "Mai mana, dan Allah ki yi haƙuri." Ni kuma a duniya ban na so in zo wuri a ce na zo ko kuma in tada tarzoma. Kun ga na ɗaya dai da kuka gani ina faɗa da uwar ɗakin taku, shugaban malaman Saudiya ko? Ita ce shugaban malamai na mata, muna da na maza mai musuluntar da musulmai, wai zan ce. Muna da mai saka abaya tana son koyar da kai, gashi yanzu an koma Abuja karɓan iPhone. Saudiya ba garin ubana ba, ba na uwata ba, ko da yake an ce uwarta ce, wai uwarta sa bokaye wai suka rufe min baki, dan ba zan ce malamai ba. Kyale ta nai dan ba ni da lokacin ta ne. Yan TikTok take yi ma wasan burin-burin, amma mu mun santa kamar yadda muka san ruwa a gilas, haka muka santa. Kun ga muna faɗa da ita, ba ku san me ya haɗa mu ba, ba ku san me ta mun ba. Ƙarfe 1 bai amo, ni ban ce ina da gaskiya ba, amma dukkan ku kun shiga faɗa, kun yi ruwa, kun yi tsaki, yawancin kuma ba ku taɓa gani na ba. Har da wani bidiyo, he he he, an cire musu hoton DP. Ai ubana ya fi ƙarfin ki, ya fi ƙarfin ita uwar ɗakin taki wanda dan ita kika yi, ya fi ƙarfin ita dabban yadda ta saka. Bata duba mushaf ne a gabanta ba, da yake jahilci na damunta, wanda ubanta gurgu ya mutu yana tsine mata albarka, bata nemi gafarar shi ba. Bata nemi gafarar gurgu ba, wallahi azimu ya mutu da bakin cikinta. Kamar ya san zai mutu, ya ce ko mutuwa ne kar ki zo kan gawa ta in baki daina faɗa ba, kuma bata daina ba. Ubana yana gaban Kur'ani a masallaci ana ba su karatu, amma wai shi ne da yake ku dabbobi ne, ko ba ku daraja komai ba, ba ku daraja furfura ba, kwa daraja Kur'anin. Tun da nake ban taɓa ɗauko uban mutum ko uwan mutum na kafi shi ba. Ita uwar ɗakin taki da kika shigan mafaɗa, ita shugaban malaman TikTok na mata wanda take sa a baya tana sun kwikwi da kai kamar ma'askin gaba. Na san hoton uwarta, na san hoton ubanta, amma ban taɓa kafe ta na zage ta ba. Amma dan an cire hoton ubana shine kika zo kina shewa. Hajar yar garin mai balberu, garin ku ko sabis babu. Dama duk yar kutumar bura uban Hajjar da take wani kafafa tana wani jijji da kai tana wani daga kafaɗa. A Saudiya ne ake yi. Biri a hannun menene yake wargi? In ya je hannun maguza, a hannun arna yake wasa. In ya je hannun maguzawa nama ne don uban shi. Mun gaya muku dama Saudiya ba garin ubanku ba, ba na uwarku ba. Ku bi duniya a hankali, ku dinga kafafa kuna taka ƙasa da ƙyar. Ai in shege ya isa shege, a haɗu a Najeriya don bantan uban shi. Wata ɗakin uwarta ko leda babu, na rantse da Allah. Wata uwarta ma ko riga ba ta da. ‘Ya'yanta suna yawo ba takalmi. Amma kullum a dinga ku da yake 'yan TikTok yawanci an maida ku mahaukata, ana ɗauko hoto, ana ɗauko kuɗi, ana sawara, ana muku ƙarya, ana muku show up. Mutum ya dinga zuwa yana siyo a baya, yana aro kaya. In kika matse shi riyal bai da. Sai a haɗa kan kare da na kura. 'Yan mushuwar ɗin kamsar da wanda ake siya musu abinci da laban. Wallahi azima asiri ɗaiɗai da ɗaiɗai zai tono. Waɗanda kuke gani kuke ci su ne ba 'yan iska ba, za ku sha mamakin aikin da suke aikatawa. Muka dama 'yan iska ne, mun faɗa mun ƙara, duk wanda bai ce mana 'yan iska ba Allah ya tsine mishi. Tsakaninmu da Allah ne, shi ya sani in muna yi in ma ba ma yi. Hajar 'yar ƙauye, na dawo gare ki, na ji an ce kin ci kuɗin adashi har aka kunna min sautiya kina cewa duk abin da za su yi su yi. Wallahi da ni ce he na batar da ke, he na ci ban tambura ubanki a inda kika sauka. Amma su suka ƙyale ki. An je Najeriya lafiya ko an je birnin Kuka lafiya, mu ma muna nan zuwa. Dan mu dama ba mu ce garin mu ba ne Saudiya, ko ta ware ko ta warwaraye ko yau ko gobe, amma Allah ka raba mu da matsala irin ta kame. Allah Ubangiji ya sa mu koma gida lafiya. Kuka yi tsam da tunanin ku kuka duba, amma ga mai hankali an ce ruwa cikin cokali ya isa mutum alula har da wanka. Duk waɗanda suka shiga faɗan nan yan haye wanda ma ba su taɓa gani na ba, wai dai ina faɗa da uwar ɗakin su suka shiga.
Suna nan suna cikin bala'i, ku duba ku gani da na fili da na ɓoye. Yau ina wannan mai kama da shanyayyen ciwon yas wanda ta koma Najeriya take ta ƙiba ta ka. Ta dalilin uwar ɗakin taku aka kama ta aka mai da ita gida, ta zo ta shiga faɗan da ba nata ba, har take kira na tana zagi na, ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba. Amma yau ita uwar ɗakin taku ga ta a Najeriya amma bata taɓa zuwa wurin ta ba. Wai ita Najasa Tagin bata taɓa zuwa wurin ta ba, kuma saboda ita aka kai ta gida. Ƴan uwanta gashi muna tare da su har yanzu muna zaman lafiya, sun sani in ba a taɓa ni ba duk faɗana wallahi ba na taɓa mutum. Duk faɗana da masifa ta in baka taɓa ni ba wallahi ban na taɓa ka, ina ruwana da kai, salamun ƙaulin min rabbir rahim. Ko ba ku gane ni ba ne, ni munafiki ne, ban na so. Duk inda munafiki yake ko cikin mu ɗaya wallahi mun rabu, kuma an daɗe ba a ce muna faɗa da mutane ba, ba zan zauna da kai in yi ladabin kare ba. Wallahi al'azima ban iya ba. Idan kai munafiki ne to in na gano ka kalas, duniya ta daɗe bata zage ni ina faɗa da mutane ba. Duk inda munafiki yake ba ma shiri da shi. In kunne ya ji gangan jiki ya tsira. Idan za ku ci gaba da shiga abubuwan da ba ruwanku, ku ci gaba da shiga. In kuka ga ana faɗa, wallahi wallahi ko da mahaifiyarka ake faɗa ka san ba ta da gaskiya ka goyi bayan ƙarya, Allah ba zai barka ba. Sai ku zo ku shiga faɗa daga baya, gashi nan musiba tana ta faɗa muku. Sai mun zo a garin mai balbelu ko? To a gaida gida, ɗan da su gada.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.